أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallon mu da masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka yi mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya don girman Alkur'ani, don alfarman shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin jalabi na samun kuɗi. Idan ya kasance kana da bukatan kuɗi, baka san yadda za ka yi ba, kana neman taimako a cikin gaggawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo maka agaji, ya fidda kai kunya daga wasu buƙata na kuɗi, dan Allah ka yi wannan sirrin, Allah zai biya wannan bukatan ba tare da ɓata lokaci ba, da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda aka yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan sirrin ana yin shi ne kwana 7 ko kwanan 21. Kwana 7 ko kwana 21, wato sati ɗaya kenan ko sati 3. Shine wannan iya wannan tsawon lokacin zaka yi wannan sirrin, da yardan Allah tsakanin wannan lokacin Allah zai biya buƙata. Na'am. Zaka iya yin wannan sirrin bayan sallar asuba, kuma zaka iya yin shi bayan sallar isha. A farko dai zaka yi miftahul amal, wato istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100, sannan sai ka karanta suratul Fatiha, suratul Fatiha kafa 41, wato alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin zuwa ƙarshen suran, ana karanta kafa 41. Sannan sai ka karanta suratul Nasr, wato idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban. Shi ma ana karanta kafa 41. Idan ka gama, sai ka karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ana karanta kafa 1111, insha Allah. Amma afwa, a ranar da zaka fara wannan addu'ar, ka samu wani almajiri ka ba sadaka. Sannan idan ka gama wannan addu'ar, in dai kwana 7 ne ka ɗauka, a ranar da zai cika, a ranar da ka cika kwana 7 ɗin, ka ɗau wani abu ka ba almajiri sadaka. Kuma in dai kwana 21 ka ɗauka, shi ma haka za ka yi, insha Allah. Tsakanin wannan lokacin da ka yi wannan addu'a ɗin nan, idan ka yi kwana 7, har kwana 7 ya cika, in dai bukatan ka bai biya ba, sai ka kara ya kasance kwana 21. Insha Allah kafin ya kai kwana 21 bukatan ka zai biya bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Na'am, a nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana saƙo a kan WhatsApp number ɗin mu ɗan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.